Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ga abin da za mu tattauna nan. Ni dai na ce Malam Abdulkadir amana ne shi a hannuna. Amanan mutum biyu kuma na karɓa na riƙe.
Eh, sun ce ki samo mun bazawara da Allah ina cigiya.
Sa zo, sa zo.
A'a, ai gunki za su zo.
same ka.
Ba suna lambar ki ba. To, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shirin da yakan ɗauki wani ɗan topic ko wasu 'yan ma'azara sai mu tattauna shi. Wanda ya tuna a satukan da suka gabata mun tattauna akan mallakar miji, wanda har muka zo kan mallakar mata ita ma.
Ita ma ba.
Muka faɗa wa kuma maza wajibi ne ka yi ƙoƙari iya iyawarka ko ba duka ba ka mallaki matarka. Kada ka ɗauka za ka je ka yi abin da Larabawa suke cewa sammin kalbaka ya akulak, ka raini karenka ya gatsa ka. Za ka je ka yi ta rainon matarka, idan baka kula da tunaninta da hankalinta ba, wallahi a gida za ta haɗa maka gang na maƙiya.
Sosai.
Kuma maƙiyan da za ta haɗa maka su mafi munin maƙiya ne. Me mafi munin maƙiyi? Shine masoyi ya zama maƙiyi.
Maƙiyi ba.
To duk wanda aka mai da ɗanka ya zama yana jin haushinka, ko ‘yarka ya zama tana jin haushinka, tana loma tana cin abincin gidanka tana zaginka, tana ƙarƙashin rufin gidanka tana zaginka, tana hawa kekenka, babur ɗinka ko motarka kuna unguwa, zuciyarta tana cike da zaginka. To babu ƙiyayya da tafi wannan. Shi yasa muka ce dole lallai maza su yi ƙoƙari su yi amfani da gogewa da ƙarfi da hikima da ilimi gurin tabbatarwa alal aƙalla sun shiga zuciyoyin abokan zamansu. Kada ka ɗauke shi for granted wai zaman aure mallaka ne. Yo nawa ne a gidan aure ta jaraba ma yau da gobe ta nuna mace za ta cire makami ta caka miji. Duk wani aiki da kaga gangar jiki yayi, zuciya ce ta saƙa shi. To kaga lokacin da zuciyar mutum ya zama ba alaƙa a tsakanin zuciyoyi, to wallahi ta gangar jiki ba ta da rana. A to sau nawa ne mutum za a ce wai menene, wata babu mu tana cewa wai ana son mu a fili, a zuci ana zagin mu. A fuskar menene, a fuskar Musa a zuci Fir'auna a kanmu. Watar to wannan alaƙar ta zahiri da kuɗi, Allah ya ce lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafa baina qulubi. Ciyarwa kaɗai lau anfaqta, da za a ciyar da duk abin da yake duniya, idan ba hanyar da Allah ya tsara da hikima da abin nan kai ba, to wallahi tallahi sai ya zama maka hasara, sai ya zama maka nadama, sai ya zama maka tashin hankali, sai ka zama aftar. Za ka mutu a gidanka da safe, da yamma da za ka dawo ka ga yadda iyalanka suka manta da kai ko suka shiga wani shu'uni ko suke mutuwa da suke munna da mutuwarka, to kuma mutuwa za ka yi don takaici. Saboda alaƙar suna ganin ka. Wata ta yi min waya muna tattaunawa, wai ‘ya'yanta wai har ɗaya ɗan wai ya fara iya gaya babansa magana ya ce ai ba a yi adalci ba. Kuma gaba ɗayansu ba mai sana'a, ya ci da su, ya sha da su, ya tufatar da su. Suna amfani da sunansa ma a matsayin kwalliya.
Ba adalci.
Amma wai shine har yaron ya yi developing courage saboda gazawa ta uwar ta kare rigimar da yake tsakaninta da uban. Gazawa ce, mata ba sa gansa a gazawa don neman gudunmawa ta ka taya ni faɗa. Akwai wanda Anty Lami ba za ka gaya masa faɗanka ba in kana da hankali. Duk yadda ka kai da neman a tallafe ka da faɗa, akwai wanda ba za ka gaya mar alaƙarka da wani ba. To amma mata suna da wani sakaci wataran sai su saki linzami, maza su ne, amma tubisin sai a ɗan kaɗan ne ke ga wai namiji ya sa 'ya'ya sun tsani uwarsu don sun samu saɓani.
Uwarsu,
In kika ga wannan mafi yawan lokaci ko mutuwar aure ne ko wani abu, zai ga in sun je gidan matan nan suna dawowa da fitina. Amma wani za ki ga auren ya mutu yana iban 'ya'yan ya kai wa uwar, ko ya sa 'ya'yan su yi wa uwar wani abin alheri. Amma fushi da zafin rai da tuno abin da ya faru wataran baya barin mata a mafi yawan lokuta su yi wannan, in mun magana ta gaskiya. To duka wa'innan yana ɗaya daga abin da ya kamata maza su mai da hankali a ciki, su sani Allah da ya baka aure.
Da dangi da suka baka aure, ba a baka mafi yawan lokaci don gidansu sun rasa abincin da za su bata ba, ko don sun rasa ɗakin da za ta kwana ba, ko don akwai wasu manufofi da Allah a kansu ya gina rayuwarku. Akwai lokacin da dole abin da ake buƙata a gurinka ya wuce abinci. Abin da ake buƙata a gurinka ya wuce sutura, ya wuce abin ɗakin kwana. Abu ake buƙata na ka zama uba ga matar da ka aura. Ba uba wai na haramcin alaƙa aure ba, uba na jibinta al'amuranta. Shi yasa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, tsayayyu ne akan al'amuran mata. Yace saboda falala da Allah ya gina su akai, bima faddalallahu ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu, da kuma ciyarwa da suke. Ashe in ka kasa tsayuwa ka lura da munanan ɗabi'un matarka, ka canja na canjuwa kuma ka mallaki zuciyarta, ka nuna kai bakka cikin waɗanda Allah ya yi wa falala ɗin kenan da gazawarka. Akwai matar da ko sakinta za ka yi, idan kana so ka zama mai kyau a fuskar Allah, to ka sake ta da bambanci da yadda ka ɗauko ta daga gidansu. Ka ɗauko ta daga gidansu da munanan halaye 10, sai ka zo ka rage 2 ko ka rage 3, sai ka kasa haƙuri ka saki ta.
Ya taimaka.
Amma ka ɗauko ta da munanan halaye 10, sai ka zo kai mismanaging, ka kasa tarairayar wannan munanan halayen ka gyara su, ka ƙara mata 20 kuma ka sake ta.
Wai, wai.
Ka ƙara mata 20 kuma ka sake ta. Kuma ka je gaban Allah ko kuma cikin jama'a ana magana kana mu maza mun fi hankali, to ina hankali? Ai dole a gidan aure wataran sai ka zama likitan mahaukata, kana ba su magani suna zagin ka. Maslahar matarka da iyalinka za ka yi ta kalla a rayuwarka. Ya zan bi, wani matakai zan bi in saita mata tunani? In ba haka ba wallahi za ta taso 'ya'yanka ta raine su a ɗabi'unka. In ta raine ka a ɗabi, ta raine su a ɗabi'unka, ya zama matsalar gidanka in matarka ce kaɗai matsala, yanzu matsala ta zama 7, 'ya'yanka 6 ma sun zama matsala. Kuma su ginanniya a gina aka gino rayuwarsu akan matsala. Kuma ka sako wa al'umma su, kuma sannan sun taso da ɓata ma rai, ba albarka a kansu. Sun taho sun shigo, gara ma ita mai yiwuwa iyayenta da albarka, su da suka taso ta ba su ga munin abun ba. Kai ko 'ya'yanka sun taso kana ganin munin ɗabi'un, ba ka ƙaunarsu, ba ka son ganinsu. To sun taso a haka, kaga dole nasu sai ya fi. Saboda haka lallai maza mu kula da kiwo, mu daina ɗauka kawai abincin nan da wane ne sutura. Ƙarƙarewa, kada mata ku ji an ce a kula da kiwo wai ki zauna sai an kiwace ki. Ai ko a cikin kayan kiwo in mun ɗauki ma dabbobi za a ga akwai mai hankali. Yanzu akuya tana zama a gurin danshi mai tai kashi ta zauna, ba ta wanka amma kullum fes.
Ina bata.
To ke a cikin ababen kiwo ki zama mafi hankalin ababen kiwo. Ki koyi da mafiya alherin ababen kiwo suna na Khadija. Ki zama wacce idan mijin ransa ya ɓaci ko a birnin Sin ne baya tunanin kowa sai ke. Ya san gunki zai zo ya samu maslaha ko ya samu sauƙi. Wata baiwa Allah mai albarka take muna waya ita ta ce gidanta da gidan kishiyarta ba ɗaya ba ne. Ta ce duk sanda ta ji ana bugun ƙofa da ƙarfi ta san mijin ne, ta san kuma an kunno shi.
To. Akwa eh. Sai zo ya sauke mata kenan.
Ta ce daman za ta zo da ta tashi za ta zo ta buɗe ƙofa, ta yi sauri ta kauce, za a wuce fu a tafi ɗaki.
Gaskiya. Mm.
Ta ce ta san me da me za ta yi a hankali. Ta ce wata ran sai ta zauna a gurinsa a awa ɗaya ba a ce komai ba, ana yi ko tausa ko wani abu ko ga ruwa yana ta shan ruwa yana haki kamar wani menene ɓauna. Kuma ta ce in ya gama kuma sai a sauko, mutane ba su da mutunci, an mun kaza an mun kaza. Ce kai jama'a ai ko wallahi ba a kyauta ba, kai da kai kaza, amma wallahi ke ma kin gani. Ya ga kuma wuwuwu sai ya sauko.
Shi kenan sai a sauko.
Sai ya zo to da abinci ko da me sai ko ba girkin da wani sai a ci abinci a yi raha a yi waye sai ya kama ya tafi. Ta ce sanda ta tashi tsiyarta in ta yi matsiya sai ya gigice.
A to.
Saboda gani yake wannan mata yanzu in ta gudu ta banni ya zan yi.
Eh. Ya zan yi?
Amma kin zama sakar yadda duk sanda ya tuno ki matsala yake tunowa. Yanzun nan in kin ma kuskure yana tsoron gaya miki gaskiya saboda matsala za ki haifar. Kuma kin sakankance ai an malam ya faɗa a rediyo ko kuma Abdulkadir mai nazari ya faɗa a rediyo cewar a kiwace mu. Shikenan ni kuma a maki abin da za a kiwata ballagaza ce. Duk sanda ana cikin ayari ana cikin garke ni ɗaya gurin zan yi.
Zan yi.
Sai dai mai kiwon ya bar ragowar tumakin ya bi ni ni kaɗai.
Ya tafi can.
Rayu da gwaranci kenan. Ki mai da ke mafi alherin mai kiwo, mafi alherin abar kiwo.
Sosai ma kuwa.
Annabi ya ce da maza khairukum khairukum li ahli. Mafi alherin ku mafi alheri ga iyalansa. Ya ce ni kuma ni ne mafi alheri da iyalaina. Mu ga yadda Nana Khadija kuma duk da haka ta sai kima a gun ma'aiki. Wannan hidimar da ta yi da zama mata ta gari har bayan ta mutu, har rayuwarta dai ba ta zauna da wata ba, har bayan ta mutu kuma yana girmama duk wanda ya kusanci Khadija. Wasu suka ce har abinci in an yanka dabba sai ya ce a kai naman gidan ƙawayen Khadija. Ko in ya ga wata ya girmama ta ya ce ƙawan Khadija ce, ko kuma sanda muna Khadija tana raye tana zuwa gidana. To ke me kike na sayo kanki wannan kimar? Kawai kin yadda ke abar kiwo ce, kuma abar kiwon ma tunkiya an ji wani yana tunkiya uwar tumbele.
Tumbele ba.
Baki san gari ba amma ke ce a gaba. To wani wata irin rayuwa za a yi?
Gaskiya.
Da Allah mu dinga mata, ƴan uwa mata, mu dinga sauƙaƙa wa maza mu'amala da mu. Kada mu zama too difficult, masu wahalar sha'ani. Ya zama duk wanda yake son burge ki sai ya sha uwar wuya. Duk mai son mallakar zuciyarki sai ya zama banza a idon iyayensa, sai ya zama banza a idon duniya, sannan zai iya mallakar ki. Amma idan ba haka ba kuwa ba zai iya mallakar ki ba. To lallai sai mu taimaki maza don su taimake mu. Saboda amma in muka auna yanzu Allah na tuba Anty Lami program ɗin na wancan satin na ce duk wanda Allah ya ƙaddara karɓar abincinka a wajensa ai ka lallaɓa shi ko ɗanka ne.
Gaskiya.
Kuma mata nakan gaya mata in kina so ki san martabarki ki je gurin babar mijinki ki ga yadda take iya karɓar 10,000 ko 5,000 a hannunsa. An yi albashi ya siyo muku kayan abinci da komai misali na 40,000, ki je ki ga in babarsa tana son karɓar 10,000 ku ya kashe muku 40, ki ga yadda uwa za ta ɗauko tarihin kakanninta da zaƙin murya da taushin murya da addu'a in ya miƙa mata, kuma ki ga uwa ta sa hannu biyu, uwar da ta haife ki ta raine ki.
Kuma ta bi shi da addu'a.
Wallahi,
Wata ku a rena ma za ta karɓa ko an siyo kaza ba a siyo kaza.
wallahi sai ta faɗa. Haka wani ya ɗauki ɗansa ya ce zo mu je ka ga karatu, ya je ya ba babar ɗan matarsa kenan kuɗi, ya ce ga wannan zan yi tafiya zan iya kwana 3. Ta ce to shi kenan madal, ta karɓa. Ya ce zo to mu tafi. Da ya je gun babar sai ba ta 1/3 abin da ya ba matar. Addu'a sai da ya ce za mu tafi umma. In ta ɗauko wannan sai ta katse ta saka wata
Eh, ta hana shi ma ya tashi ya tafi.
na jin daɗi. To wallahi ko uba mafi yawan lokaci za ga in dai za su lasa a gun ɗansu ba, ɗansu na cikinsu. Ballanta na yanzu a samu uban da ya ɗauɗaure ne ɗan da ya ɗauɗaure ne iyayensa ya zama cinsu na safe da na rana da daddare yana wuyansa. Ki ga yadda zai zama a gidan. Wallahi zuwa za a yi za a sa ranar aure uban ya ce to ku bari sai wani ya zo.
Ko shi ne ƙarami.
Tunda abin kirki ne bari in da suna na sai ku bari sai Abdulkadir ya zo.
Yai da yayyan naka?
Wallahi eh mana wallahi haka za a ce komai ƙanƙantarsa.
A'a, to ai haka ma ake yi. Haka ma ake yi.
Wallahi kuma wallahi wataran ko ba shi zai ɗawainiyar duka ba. Amma uban zai dinga girmama ra'ayinsa yana azzama shi saboda wannan ihsani da yake tsakaninsu. Shi yasa mukan gaya wa mata lallai wannan ihsani da Allah ya ce wa bima anfaqu ya ɗaukaka maza akan mata da falalarsa da kuma ciyarwa. Lallai kada mu dinga raina wannan, mu dinga azzama shi, mu san babban abu ne da ya kamata mu kau da kai da yawa akan gajiyawan maza idan suka yi wannan. Amma in ba haka ba wallahi za ki bazama namijinki. Ki zo ki tambaya Anty Lami, program ne ba zai yiwu a rediyo ba. Ki ji yadda wasu suke jiran ki bazamo mijin su kuma su karɓa.
Su karɓe sosai ma kuwa.
Wallahi kamar babbar sallah ne ka saki ragon ka ƙuda ƙato ka ga masu so.
Na ƙwarai.
Saboda haka dole sai kin taimake shi ya bi Allah.
Layya ta zo ba.
Amma in baki taimake shi ba a kanki ma ba zai iya miki adalcin ba wallahi. Mun sha faɗa ka je kotu ka ga yadda baƙan magana in an gaya alƙali yake canja fuska ya kasa shari'a sai dai ya tashi. To ke ma munin hali yana iya hana namiji ya zama nagarin, ya ma gaza da mallakar taki ya ce ke ki tafi to hell with you, duk ma abin da ya ku ni na haƙura. Ki ga mutum ga iyalin ga komai amma wallahi baya sha'awar gidan. To mu koma zance sai magana ƙarin aure.
Dama ai duk shimfiɗa kake.
Ai ta na jiya ta jiya ta jiya.
Duk shimfiɗa muke, eh.
Wai Zabiya ta mance waƙa. Wannan ai na mallaka ne. Wai an ce da ta mance waƙa ta ce ta jiya ta jiya.
Ka jiya ba?
To ai jiya kun ji waƙar to ita ɗin.
Ita ɗin ce dai. Mu je zuwa.
To shi ƙarin aure yana da fuska biyu yadda muka faɗa, amma fuska da sananniya ita ce namiji zai ƙara aure. Duk da mata sukan ɗauki fuska ta biyu sai mijina ya ƙaro min aure ko mijina ya ƙaro aure sanda miji ya ƙaro.
Da wani labari mai ban dariya, wai matar mijin zai tafi unguwa, ko da daddare ne ba ta son ya fita. Sai ta yi dabara kawai ta watsa kamar bata da lafiya ta tada aljanu. Yana zuwa sai ya fara karanta mata Alƙur'ani. Aya ɗaya sai ya zo kan ayar da ake cewa fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Ku auri abin da ya muku daɗi daga mata, bibbi ne, uku uku ne ko hurhuɗu.
Eh,
Da ke ta yi islamiyya sai ta yi firgigit ta tashi zaune ta ce munafiki. Duk girman Ƙur'ani wannan ayar ka haddace.
ka haddace.
To duk girman Ƙur'ani kawai ayar ƙarin aure to na warke kuma wallahi ba za ka fita ba daman dan kar ka fita ne.
Ita kaɗai ya haddace. Eh mana.
Shi ne ya zauna ya yi dariya ya yi dariya. To mafi yawan lokaci sai aka ba wa ƙarin aure wani suna, ba fa a ƙasar Hausa ba ne, a ko'ina ne. Wani yana cewa ba za a ce kishiya ba sai dai a ce abokiyar zama.
Abokiyar zama ba.
Duk canjawa tuwo suna ne. Canjawa kawai a'a canja kishiya ce dai ko a faɗa ko ka a faɗa.
Ita ɗin ce dai. Eh, shi na ce duk ita ɗin ce dai ko kar a faɗa.
Kishiya ce shi kuma wannan abu kishi daga inda aka samo sunan kishi ɗin aiko kishi ƙanin hassada ne. Ba a gida ba yanzu in kika ce wane yana kishi da ni, na ce wane ai kishi yake da ni, irin yana kafaɗa yana ganin kafaɗa da kafaɗa da ni.
Mm. Mm.
Shi ne kishi ko ba haka ba ne? Ko kuma duk abin da ya faru da ni a kan idonsa yake faruwa, ya sa min ido ya matsa min, da samuna da rashina da walwalata da farin ciki na ya matsa min. Ba haka ba ne kishi?
Shi ne kishi.
Har wani yana wai me yasa wata ran sai ki ji wata ta gaya wa abokiyar zamanta ba ta wanda aure bai haɗa su ba misali, ko ƙawa ko gidan haya ko zaman gida ma kan mace ta aure ya ce me yasa kike mai da ni kamar wata kishiyarki? Duk abin da aka yi min akan idonki shine kishiyarki.
Mm. A kan ido. Kishi.
To ashe idan mun ɗauki wannan Genesis tushe ya samo kenan. Shi yasa a gurin mata ko a ce kishiya ko abokiyar zama ko yaya ko me aka ce mata dai sunanta kenan, sunan dai kenan ta Amini.
Ko me? Shi ne ke. Wai ɗan karawa ake yi ai kar a ce kishiyar tunda an san ba wani abu ne mai kyau ba gaskiya ba shi da daɗi, eh, sai a ce abokiyar zama.
Eh, daɗi ba, ba daɗi ko? Wai mahaukaci ya ci kashi ya ce ba daɗi. Kawai dai amma bibiya ne na Aminu Kano ya labarin da ake cewa ya faɗa. Wai kura ta ga ɗan akuya sai take cewa ya je shan ruwa sai take cewa kai ka zagen waccan shekarar.
Ah, to fa.
Ya ce ai ban shekara ba.
Ah, to.
Ta ce to wanka ne, ya ce ni kaɗai ne a gun babanmu wallahi. Ta ce wallahi sai na cinye ka, ya ce da magana ke.
Ba kenan shi kenan abin da take so kenan.
Ya ce duk wani abu ya ce wancan duk biye biye kike. To duk biye biyen da za a yi sunanta kishiya.
Eh. Mm.
Me matsayin ƙarin aure? Ƙarin aure a shari'ar Musulunci halal ne. Halal ne mai sharuɗa. A shari'ar Musulunci ƙarin aure halal ne mai shari'a, mai sharuɗa. Sannan abu na biyu, a zamantakewa ta kowace irin al'umma, a zamantakewa ta kowace irin al'umma. Na ce kowace irin al'umma saboda wani zai zaci akwai al'ummatan da ake cewa ba sa ƙarin aure. Duk duniya in za mu yi ta babban mahaukaci, babu al'ummar da ba ta ƙarin aure. Kawai dai sun ɗauki salo ne na ƙarin auren ya bambanta. Al'ummatanmu na nan Afirka mafi yawan lokaci gargajiyar Afirka ta ba namiji dama ya auri mace sama da ɗaya. Akwai wasu kamar addinai ko zamantakewa ko wasu al'ummatai na duniya da suke hanawa, suke cewa mace ɗaya. To, amma sai suka buɗe wata ƙofar, sai ya zama ga mutum yana da matarsa, ita ce matarsa, amma kuma an yadda ya zama yana da ƙawa.
Mm. Ƙawa.
Matar ta yadda ta san yana da ƙawa. Zai tafi kulob ya yi rawa da ita, zai tafi wane ne, ƙawance ne suke yi.
Mm.
To kaga idan kika ɗauki maganan matan da sukan faɗa suke cewa da kishiyar gida gara ta waje, kin ga wannan kishiyar ce ita ma, amma ta waje.
Gara ta waje sosai.
To wannan shine a fiɗira ma ta ɗan adam. Wani yake cewa me yasa irin mace ce sai ta je ta watsa mugun hannu a gurin kishiyar, sai take ganin zuciyarta sai ta kufula, har sai take ganin dan me ma za a halatta aure sama da ɗaya bayan su mata an ce su tsaya a gun ɗaya.
Ƙwarai.
Sai in ce mata yanzu misali in kika ɗauki gwamna guda ɗaya ne, mataimakansa nawa?
Ayya.
A personal assistants da SA ɗinsa, special assistant da PAA ɗinsa. Na ce mace matallafiya ce ga namiji.
Dan matallafa sun zama 10 ko 20, me matsala? Amma yanzu ka ce gwamna guda biyu ne, shugaba biyu ne a guri ɗaya. Lauka na fihi ma alihatan, a cikin Ƙur'ani aka ce da alloli biyu a duniya da al'amura sun lalace. So da haka nace ki ɗauka a logic, in dai shine jagora, to ko jagora bai kamata a yi jagorori biyu a lokaci guda ɗaya ba. Sannan na biyu kuma ki sani Allah ya ce akwai abubuwan da kuke son su ba alheri ne a gunka ba, akwai abin da kuke ƙi alheri ne a gunku. Sai Allah ya amfani da kalmar goge tunani, ya ce ni na sani ku ba ku sani. To duka hukuncin da Allah ya yi, kada ka saka wa zuciyarka linzami gurin tuhumarsa. Wani malami a nan Kano ya ce yanzu idan yaron ka ɗan ƙarami ya zo yana wasa ya ɗauki wuƙa, sai ka zo ka ƙwace wuƙar, zai kuka. Har ga Allah shi a zuciyarsa ka cuce shi, amma kai saboda iliminka da ya bambanta da nasa ka san taimakonsa kai. Shi yasa nakan gaya wa mata na ce duk sanda aka yi miki kishiya ranki ya tumbatsa in yi dubu ya ɓaci, ki gano kawai ki dawo da kanki hankali, ki ce wa ya halatta? Allah ne. Allah laisa bi zallamin lil abid, ba azzalimi ba ne. Allah ba zai taɓa zalunta wani ba, ballantana ni karan kaɗamiya. Kawai da hikima a ciki. Ko da kin samu matsala kada ki kaddara wa ƙarin auren ne, yadda mijin da matar suka mu'amalance ki ne, ko ke yadda kika mu'amalance su. Amma kada ki saka wa zuciyarki linzamin da wai har za ki kai ga tunanin wai shari'a ce ma ba ta yi miki adalci ba. Kada ki saka wa zuciyarki. Sai rayuwar ta mun ga tajriba Anty Lami, akwai wacce wallahi ita kaɗai ce a gurin mijin da 'ya'yan da komai, wallahi azimu Anty Lami da ranta sai da 'ya'yan cikinta uwa ɗaya uba ɗaya suka tsaya a gaban alƙali. Ba shi dan wata ta zo kun yi faɗa ma duniya ashe ba gurin zama ba ne. Kisa suke cewa there is so many negativity in the life. Akwai matsaloli da yawa a rayuwa da munanan abubuwa. Ya ce idan ba ka rage kaifinsu ba kar ka ƙara. Kuma yau da gobe ta faɗa ta nuna akwai wanda wallahi an yi auren Anty Lami ba sa so, kuma daga ƙarshe su da kansu suka gano ya zama musu alheri. Mijin mai kwazara ne mai menene, alal aƙalla sun samu wani gurin da zai tafi su ma su huta. Sai wani shirin in mun zo za mu fitar da irin wani. Akwai mutumin da ya zo zai ƙara aure, matar ba tashin hankalin da bata yi ba. Sai ya ce wallahi sai ya yi. Da ya aure mata ta yi haihuwa ɗaya, kan ta haihuwa ɗaya waccan 'ya'yanta huɗu. Sai da ya zama na 'ya'yan waccan ɗin sun fi son su zo gurin amarya. Wanka biyu take ita ma tun tana hana 'ya'yan, sai da ya zama in za ta unguwa ta ce na huta, sai ta bar 'ya'ya fu makarantarsu da komai. Anty Lami sai Allah Sai Allah ya karɓi rayuwar amarya.
Daɗinta kenan.
Dangin ita amaryar uwar gidan suka zo su ne wa gaisuwa saboda daɗin zaman da suka yi sa'a suka samu, Allah ya sa albarka. To amma sai ta zo tana roƙonsa kuma yaushe zai ƙara aure, ya ce wallahi ba zan ƙara ba. Ta ce to don me da ka yi yanzu ni ina so ka ya ce wannan ina zaune a majalisa, babanta ya zo ya tantaɓa, ga wance ta gama makaranta, na gama nazartar ɗabi'unka da halayenka, kana da ikon da za ka iya aurenta, ina sha'awar in haɗa zuriya da kai. Ya ce dan Allah in baka da iko ka gaya min maganar ta ƙare. Ya ce sai na ji nauyi na ga wanda ya min wannan abu, kuma ga irin mun yadda da tarbiyyar. Ya ce sai ki jira in Allah ya kawo wani. To idan mun zo sati mai zuwa in Allah ya da za mu ɗau na farko mu faɗi me sharaɗan da addini. Gobe kai wai sati mai zuwa mu ɗauko wani sharaɗan ne addini ya saka a cikin aure. Tunda mu mafi yawan lokaci musamman maza da son zuciya, sharaɗin kawai da muke ɗauka shine na ina da hali, ina da kuɗi. To kuma wa ya gaya maka kuɗi shine, ko kuma ina da sha'awa, wa ya gaya maka iya su ne? Shi yasa shari'ar musulunci daga wayi ya ce sai ta ce fanki ma ɗaba lakum minan nisa'i. To idan mun zo za mu ɗauko abun koyarwar wannan ayar gwargwadon yadda muka ji daga bakin malama, sai kuma mu ɗora akan sharaɗa. Sai mu zo kuma akan su kuma mata me yasa ba sa son
Ya ɗauko dogon zango. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, ina mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon.